أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau ranar Laraba 6 ga watan Rabiul Awwal, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1448, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 miladiya haihuwar Annabi Isa 2026. Yau mun sake zaunawa domin ci gaba da wannan karatu na wannan littafin Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass, littafin mai albarka, littafin Alfaidul Ahmadi, wadda Ubangiji cikin ikonsa da yardarsa ya ba mu daman buɗe wannan littafin ɗin a ranar jiya 8 ga wannan wata da muke ciki, watan 9, wanda ya daidai da 5 ga watan Rabiul Awwal na wannan shekaran 1028 da 48, afwan. To muna fata abin da za mu karanta a wannan zaman ɗin Allah ya mana dace, kusakurai kuma ajizanci ne da halin koyo Allah ya yafe mana baki ɗaya. A karatunmu na jiya mun taso daga muƙaddima, sannan mun zo mun karanta baitoci da ammin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma baitoci guda biyu na Ibn Khatib. A yau insha Allah za mu tashi daidai yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa wa qultu fi madhihi sallallahu alaihi wasallama. Wannan baitoci za mu karanta baitoci na Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Wannan littafin kamar yadda muka faɗa karatu na farko, littafi ne wanda Maulanmu Sayyidina wannan Maulanmu Shehu Ibrahim ya yi ta a bisa munasaba na haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, inda ya taro bayanai da suke da alaƙa da haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma rayuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma irin darajoji wanda Allah ya tattara kan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gwargwadon iko. A wannan Maulana Shehu Ibrahim yana cewa wa qultu bismillahir rahmanir rahim wa qultu fi madihi sallallahu alaihi wasallama. Sai Maulana Shehu Ibrahim yake cewa wa qultu, nace, fi madihi, cikin yabon shi, sallallahu alaihi wasallama, wanda tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi. To amma kafin mu tafi, a karatunmu na jiya akwai wani baiti da muka yanko na Shehu na Maulana Shehu Ibrahim wanda yake cewa walaisa ushairil ushri ma fi sahaifi. Kaman a jiya mun karanta baitin ɗin da cewa walaisa ushril ushri ma fi sahaifi. To wannan kuskure ne da kuma kubutan harshe. Yanda baitin ɗin take shine walaisa ushairil ushri ma fi sahaifi, cewa Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa ne cewa darajar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa, yawan da ma ba ta da iyakan da za a iya ƙididdige yawan ɗin mu'ujizozi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da duk wani abin da faɗa na darajar shi. Shine Maulana Shehu Ibrahim a ƙoƙarinsa ne ya nuna maka ƙarancin duk abin da aka faɗa akan yawan da shi mu'ujizojin ɗin suke da shi. Shine yake cewa walaysa ushairul ushri ma fi sahaifi, duk abin da ke cikin littattafai da aka zana aka rubuta a waƙe ne ko kuma aka rubuta a rubutu ne na zube dan a faɗi darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to bai kai ya ɗauki adadi na ushirin ushiri na abin da yake kulliya na darajoji da mu'ujizojin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan baitin ya kamata mu rera shi ne ko kafin mu fassara baiti. Bismillahir rahmanir rahim. Abadan tafuhu bimanihika al-afwahu ya khayra man yantabu al-awwahu. A Mustafa al-akwani qabla kiyaniha fardan laqad أشياء من أين يوجد كفؤه وشبيهه؟
أزلا أراد
الله هذا الله خليل وهو الخليل والكليم وروح من أبدا تقدس بانفراد أولاه، وهو البشير والنذير برؤيا الكون ما أعلاه ما أحلاه، وهو المجيز هو الكريم وجوده إسلاء هذا الكون فاوقناه، قد طالما استسقى غمام بوجهه فالمصطفى كنز الأنام هداه، بدر إذا قابلته ليث إذا نزلته بهر يفيد نداه، بل فوق هذا كله من جزئه ما الجزء عند الكل ما أدناه، فلذا إذا رام البليغ ثناءه ما نال في مدح الجناب مناه. يا مصطفى الأكوان أغلق دائمكم برهام فاشفى فيه ما أجناه، أخرجه من ذل الجهالة واكسر الإيطاء كي يحظى بما يهواه. أزكى الصلاة مع السلام مسرمدا للمصطفى والأصحاب ما داء دعا يا خير من ينتابه الأواه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maulana Shehu Ibrahim ya fara yana cewa wa qultu, to ni kuma na faɗi fi madihi sallallahu alaihi wasallam, fi madihihi sallallahu alaihi wasallam, cikin yabonsa wanda tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare shi. Abadan tafuhu bi madhika al afwahu, al afwahu bakuna, bakuna na mutane, abadan har abadan, tafuhu tana furuci bi madhika da yabonka, ya khaira ya fiyayyen wanda al'awahu duk wani awahi yantabuhu yake nufansa. Al'awahu aka ce shine mai komawa zuwa ga Allah akan wani abin da ya dame shi. Awahu mai komawa zuwa gurin wanda yake neman taimako, ko kuma awahu mai yawan ƙanƙan da kai, awahu mai yawan bautan Allah, awahu mai yawan zikiri. To ko ma menene awahu ɗin? To duk wani wanda mabuƙaci ya nufe shi, to babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama gurin da masu buƙata suke nufa, sannan kuma a biya musu buƙatansu. To duk wani mai iya biyan buƙatan bayi a cikin halitta, to Annabi sallallahu alaihi wasallama shine khairuhu, shine fiyayye akan wannan. Duk inda ka kai da biyan ma mutane buƙatunsu, wani ya zo yana buƙatan kuɗi ka bashi, wani ya zo yana buƙatan addu'a ka yi mai, wani ya zo yana buƙatan nasiha ka yi mai, wani ya zo yana buƙatan wata dai damuwa na duniya da ta dame shi ka yi mai maganin wannan buƙatan ɗin duniya da lahira. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairi a kanka gurin yin irin wannan aikin ɗin. Shi Maulana Musa Ibrahim yake cewa ya khaira ya fiyayyen man wanda al'awahu yantabuhu yake nufansa. Ya Mustafa al-Akwani, ya Mustafa ya zaɓaɓɓen halittu, ya tatacce zaɓaɓɓe a cikin halittu, qabla kiyaniya wanda yake da wannan matsayin na wannan zaɓin ɗin tun kafin ita halittun ma a halicce ta a samar ta, fardan halin kasancewan shi makaɗaici a wannan matsayin nashi. Idan akwai wani wanda yake da sifa na Mustafa, to tacuwan shi da zaɓuwan shi bai kai irin na Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama a gurin Allah. Laqad haqiqa fuqidat lahul ashiya'u, an rasa wani abin da za a iya gama ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ce ga wani abu wanda za ka ce Annabi na da kaza, a ce to ai ga wani na da irin wannan abun din, a ce to wai a zo a kara su a gwada darajar su da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To an rasa wannan abun din, ba wata abin da aka same ta wanda ake iya haɗa ta da Annabi sallallahu alaihi wasallama gurin a ga darajar ta ya kai ko bai kai ba. In ma kana da darajar, to lokacin naka ba ka haɗa ka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ga to kai naka darajar din bai kai ba, darajar kai yana bayan ƙasa. Hakan din ba yana nuna cewa ba masu daraja ba ne, akwai masu daraja, sai dai duk inda ka kai da darajar ka ne, to darajar ka ba ta da misali ma a cikin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ballantana ce a Annabi ya dan fika da kaza ne kawai, a'a ba hakan nan da Annabi. Annabi a komai shi ba ma ce Annabi ya dan fika da wani abu ne, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama makaɗaici na irin wannan muƙamin din, makaɗaici ne Makaɗaici ne, hakan nan kuma Allah ya so, hakan nan kuma Allah ya yi. Min aina yujadu kufuhu? To wai ta ina ne ma za a samu kufu'i, kini, tamka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ta ina ne? Wani halitta ka same ta wanda zaka iya ka ce to Annabi yana da kaza, to amma ya halitta kaza tana da kaza? Wa shabihu, ta ina za a samu shabihi, makamanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin daraja da sifa? A haza, hakan nan yanda Annabi yake, ya zamanto bashi da kufu'i, ya zamanto bashi da shabihi. Allahu, hakan nan Allah azalan, tun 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 azal, arada ya nufi ulahu ɗaukaka Annabi. Hakan nan kuma ya ɗaukaka Annabi, ya kai shi irin wannan darajar ɗin. Ya zama to shi darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a gasa da darajar. Kowane irin halitta ana iya yin gasa da daraja. A ce wani sarki ne, a ce shi ma wancan sarki ne, ga ana ƙoƙarin a haɗa su, a ce ai kaza kaza, a aƙida wannan sarkin ɗin yana da kaza, wannan yana da kaza, abuwa a haɗa su. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yin haka da shi. Wa huwal khalilu, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ai badadin Allah. Wa huwal kalimu, wannan kuma shine abin zancen Ubangiji. Wa ruhu man wa ruhu, sannan kuma Annabi shine ruhi man abadan taqaddasa, ruhin wanda ya tsarkaka har abada. Idan ka ɗauki kalmar khalilu, za ga shine matsayi na Annabi Ibrahim, ana ce Ibrahimul Khalil. Sannan idan ka ɗauki kalman, ka ɗauki kalimu, za ga matsayi na Annabi Musa, ana ce Musa kalimullah. Sannan kuma idan ka ɗauki ruhu, matsayi na Annabi Isa, ana cewa Annabi Isa ruhullah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wayannan matsayin ɗin gabaki ɗaya. Yana da matsayin khalilu, matsayin shi a khalilancin ɗin ma ya wuce na Ibrahimul Khalilu. Sannan yana da matsayin kalimu, matsayin shi a na kalimun ɗin ma ya wuce na Annabi Musa. Sannan yana da matsayin ruhu, matsayin shi a ruhun ɗin ma ya wuce ruhin na Annabi Isa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce masahabbansa, saboda irin matsayi da daraja na Sayyidina Abubakar a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kuma cikin al'umman nan gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kuntu muttakhizan khalila, da ka ce zan riki wani halitta a matsayin ce wannan shine badadi na, lattakhastu Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to da zai riki Sayyidina Abubakar a matsayin badadi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Annabi ya ce masabai, lakin sahibukum haza khalilur Rahman, sai dai wannan abokin ku, yana nufin shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi badadin Allah ne. Kaga Annabi ya ambaci kanshi da mene? Khalilur Rahman. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan matsayin ne. Sannan kuma shi Annabi Musa kalimu, Allah ya yi magana da Annabi Musa a nan duniya, aka yi magana da shi a Ɗori Saina, a Ɗori Sina aka yi magana da Annabi, aka yi magana da Annabi Isa. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam magana an yi da magana da shi ne a sama can, a saman din ma a fadan Ubangiji. To kaga maganan da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ɗauki wannan kalman kalimu, sannan kuma matsayin shi a kalimun din ma ya wuce matsayin Annabi Isa. A Sheikh Yusuf na Bahani yana da wani yabo da ya masa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana kiran a kasidan din ana mata unwani da na'lu Muhammadin ala ra'asi jami'il khalq, cewa na'lu, takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ala ra'asi jami'il khalq, tana saman baki ɗayan halitta. A cikin a wannan kasidan ne yake cewa akan na'lu Muhammadin ala ra'si kulli khalqi, ala ra'si kulli khalqin alat fa jami'ul khalqi fi zilalihi lada turi Musa nudi yakhla wa Ahmadu ala al'arshi lam yu'zan bi khalqin alihi. Yana cewa wannan baitocin guda biyu, yana cewa na'lu Muhammadin, takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala ra'si jami'il khalqi, tana saman baki ɗayan halitta. Alat ta ɗaukaka, ala ra'si jami'il khalqi, akan kan baki ɗayan halitta, tana sama da kowane halitta. Fa jami'ul khalqi, baki ɗayan halitta, ta hata zilali, suna ƙarƙashin inuwan wannan takalmin na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gurin daraja. To sai buga maka wata misali idan baka gane ba, ka gane darajar su wa'annan takalman na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa lada turi, a can Ɗuri Sina, Musa, Annabi Musa, nudiya, an kiraye shi, a kiran da aka mishi aka ce mishi ikhla, ka cire takalmanka.
Ikhla, ka cire takalmanka. Wa Ahmadu, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alal arshi, alal arshi, a can al'arshin Allah, lam yu'zan bi khalqin alihi, ba a mai izini da ya cire takalmansa ba. To kaga wa'annan takalman din sun taka sun tafi inda babu wani halittan da Allah ya yi ya taɓa zuwa wannan gurin din sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba wani halittan ne sai sake zuwa wannan gurin din har a koma zuwa ga Allah lahiran din baki ɗaya. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan matsayin ne. Kaga shi zance da aka yi da shi sai da aka je can al'arshi aka yi zancen da shi. Amma shi Annabi Musa an yi magana da shi na a Duri Sina, a Duri Sina ma aka ce ya cire takalmi. Kuma wannan ba wai kaskanci ne ga Annabi Musa din ba, daraja ne. Kaga ma Allah din, Allah ya magana da kai ce ka cire takalma, ai shi ma daraja ne. To amma dai darajar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yana saman darajar Annabi Musa, kuma mun yi imani da su baki ɗayan su a matsayin su na annabawa manzannin Allah. Wa ruhu, sannan kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine ruhin man abadan taqaddasa, wanda ya tsarkaka har abadan, shine Allah kenan. Linfiradi, saboda kaɗaituwan ulahu, ɗaukakansa. Wa huwa al-bashiru, annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai bishara. Kullum annabi sallallahu alaihi wasallama yana bishara ne ga mutane a zo a bi Allah, a zamanto mutanen kirki, a yi da'a domin a shiga aljanna, domin a rabauta. Yana cewa ma'ana illa bashirun nadhir, wa ma'ana illa Bashir nadhir, ni ban ko ba komai ba ne a gare ku face kawai me bishara ga rahama, sannan kuma mai gargaɗi ga barin faɗawa zuwa fushin Allah da kuma azaba na Ubangiji. Huwa nadhiru, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine mai gargaɗi. Wa ruhu hadha al-kauni, sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine ruhin waccan nan halitta. Da ba annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sila na halittun Allah da suke rayuwa ban ƙasa, da ba wata halittar da za ta rayu. Allah ya hora ma halittu rayuwa ne da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin mutum ɗan adam lokacin da bai bi Allah ba, bai yi imani ba, bai bi Allah ba, to a irin wannan lokacin ɗan adam yana zamantowa matacce ne ko da yana da raye. Da aka ji Qur'ani ma tana cewa yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Allah makin sarauta yana fitar da rayayye daga matacce, sannan kuma yana fitar da matacce daga rayayye. To me yake nufi da matacce? Idan mutum aka ce ya mutu, bai da amfani ne kuma bai iya amfanar da komai. To duk mutum ne bai imani da Allah, bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to daidai yake da wannan mataccen din. To Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya kira ka sai kai imani da shi, to Annabi ya zamanto ya sa maka wannan ruhin da ka zamanto kana daga cikin rayayyu. To wa'anda ba su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, dama Allah baya maganar su. Wanda suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne Allah yake maganar su. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine ruhi na wa'annan halittun din. In gane ko? Na. Wa ruhu adaka ma a'lahu, mamaki irin ɗaukaka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma ahlahu, mamaki irin kyawun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-mughithu, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine mai taimako. Huwa al-karimu, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine duk inda karamci ta kai a halitta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai gurin. Idan kana neman karimi a cikin halitta, to ka sami Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karimi shine mutumin da yakan iya fifita rayuwanka akan nashi rayuwan ne, yake iya fifita damuwanka akan nashi damuwan ne. To haka ne sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa da sahabbansa. To kuma duk lokacin da ka samu mutum a cikin halittu yake da irin wannan ɗabi'an, to zaka same shi ya zamanto na daban a cikin mutane. To wanda zaka same shi da irin wannan ɗabi'an ɗin, to ya kokoyo ɗabi'an ne a gurin sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuma tun inda shi mutum zai yi, ba zai iya bayar da wannan sifan na karamci kamar yadda ake samun ta a gurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama huwa karimu, shine karimi. Wajuduhu, sannan kuma kyautan Annabi sallallahu alaihi wasallama islahu hazal kaun, shine gyaruwan wacannan halittar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gyara halitta. Dama yana cewa bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq, ni an aiko ni domin in zo in cika duk wa'ansu ɗabi'u na mutunci, ɗabi'u na girma. Shi yasa ba mutumin da za ga ya kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dai kusancin na gaskiya ne, ka same shi da munanan ɗabi'u. Sabida Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin halittun Allah shi kaɗai ne yake da ɗabi'a iri guda ɗaya. Amma baki ɗayan ɗabi'a halittun Allah, baki ɗayan halittun Allah ɗabi'unsu iri biyu ne. Akwai mai kyau, akwai mara kyau.
Amma shi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baki ɗayan nashi ɗabi'a ɗin mai kyau ne. Shi yasa idan ka kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka dawo da mummunan ɗabi'a ba. Sabila da mene? Sabila dama shi bai da mummunan ɗabi'a ne. Kullum a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka dinga ganin ɗabi'u ne kawai masu kyau, ɗabi'u na girma, ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u na girma. Shi yasa Ubangiji ma ya buga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam stamp yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Uswatun hasana, komai da komai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, komai da komai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, har in za ka yi koyi da shi akan abun ɗin, to za ka kana kan daidai ne, sannan kuma kana kan ɗabi'a ne mai kyau wanda za a yabe ka duk inda aka same ka da irin wa'annan ɗabi'a ne. Idan ka kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ga ba komai ba ne, son gyara ne, gaskiya ne, amana ne, mutunta mutane ne, girmama mutane ne, mayar da mutane mutane ne. Domin wani lokaci ɗan adam idan Allah ya bashi ni'ima a rayuwa, to yana iya zamantowa da wa'anda suke ƙasan shi su zamanto mishi kamar dabba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin nashi matsayin da yake da shi, to sai ya zamanto kuma wa'anda ba su kai shi ɗin ba sai kullum yana ƙoƙarin ya kusanto su ne da shi, irin ma ya dinga nuna musu ai kamar ɗaya ne suke. Kullum yana ƙoƙarin ya nuna musu, ya nuna maka kamar ɗaya ne ake. Zaka ji na cewa la fadla li ajami ala li arabi ala al-ajami illa bittaqwa. To lisanil hal idan muka kalli wannan abun ɗin, Annabi yana haɗa mana halittu ne gabaki ɗaya zaman to guda ɗaya. Zaka ji wani gurin ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, cewa ni mutum ne irin ku. To amma dai kar abun ɗin ya zamanto abu sai a nuna ku to a hakan ɗin ma dai akwai bambanci ba tunda yuha ilayya. To amma kuma fa haƙiƙani ba wai Annabi yanzu nan yana son ya nuna musu akan cewa asalin ita faɗan inna ma ana basharun mislukum, wai Annabi yana son ya nuna wa mutane cewa shi mutum ne ba. Dama shi su sun san shi mutum ne, su da kansu suna cewa ma anta illa basharun mithluna, wa ma anta illa basharun mithluna. To mutumin da yake ce maka ma anta illa basharun mithluna, idan ya zo ya ce maka kuma inna ma ana basharun mithlukum, abin da yake so ya faɗa maka cewa shi mutum ne irin ka, bai cin kai daɗin ma kai ne kake ce mishi inna ma anta basharun mithluna. To sai mu gane cewa a nan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake son ya abu a hura ma halitta ne wata ruhi na mu dinga kallon mu a matsayin abu ɗaya, kar mu yi kyaman junanmu, mu taro junanmu, mu zauna tare. Sai dai shi kuma matsayi na Ubangiji, yanda Ubangiji ya yi halittu, wannan na saman wannan, wannan na saman wannan, wannan na saman wannan, wannan kuma bayan da halitta ta iya. To a wannan matsayin sai Allah ya ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kai shi matsayin da yake. Wanda idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ana basharun mithlukum, to kar wannan abun ɗin ya ruɗe ka. Kar wannan abun ɗin ya ruɗe ka. To wannan duka yana daga cikin usulubi na rayuwa na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ya haɗa kan duniya ga baki ɗayanta. Ana faɗa ana cewa baicin an yaƙin duniya na biyu, duniya ta rikice ta gagara. Sai wani bature yake cewa shi ya san mutum da zai iya gyara duniyan nan da a bashi shayi kofi ɗaya, kafin ya gama shanye wannan shayin kofi ɗaya ya magance duk matsalan da ya dami duniya. Aka tambaye shi waye shi ne, ya ce shi ne Muhammadu. Duk matsalan da ya dami duniya yanzu nan dai ka duba mun na damu kalli duniya tana da faɗi can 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 can. To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗan shekarun da ya yi na da'awan shi ne kuma da'awan nashi ta game duniyan ɗin gaba ki ɗaya, girman duniya. To sai ina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan abu, shine ke cewa wajuduhu islahu hazal kauni fa hawa ginahu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wadatuwan waccan nan halittar ɗin. Sannan kuma idan ka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wadatuwan wannan halittar ɗin, in ma baka gane ba to ma dole ka gane. Domin shi Ubangiji yana yin abubuwa da sababi, kuma haka Allah ya ga daman yayi kayan shi, wanda yana da daman yayi ba da hakan ba. To amma kuma yadda Allah ya tsara, to hakan nan kuma ɗabi'ance za a bi abun hakan nan. Allah ya sanya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto shine arzikin wannan halittar. Wani lokaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya an yi fari a garin Madina, ba abinci.
Sai annabi ya tara mutane, hikima irin na sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya tara mutane. Da ya tara mutane din sai ya ce to duk mai abinci a gidan shi, komin yawan abincin, komin kankanta abincin din, ka je ko tafi ɗaya ne aje. Aka je aka taro abinci, aka taro, aka taro, aka taro, ga mutane a hannu. Sai sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, yanzu la abincin la a raba daidai. Shikenan, sai kuma duk matsalar abincin ya ƙare. Sai kowa ya koma da gida, ya koma gida da abincin ne zai amfani da shi. Abincin da kuke da shi din dama zai ishe ku. Sai aka ce to a zo a tara. Da aka tara na biya a dole zai sai to kuma a raba daidai. Shikenan, wanda ya zo da dama ɗan kaɗan ne ya koma da wanda ya ishe shi buƙatan shi. Wanda ya zo da mai yawan ne ya sake koma da mai yawan shi ya ishe shi buƙatan shi. Wanda ya zo ba komai kuma ya koma da komai. To sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama haka yake abubuwan ɗin. Sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa qad talama haƙiƙa ya to sai Maulana Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa qad talama istasqal ghamamu biwajhihi. Qad tunda a nan misali da ya ce huwal mughithu huwal karimu wajuduhu islahu hadha al-kauni fa huwa ghinahu, sai ce qad talama ai ya daɗe ƙwarai al-ghamamu girgijin sama istasqa da sha ta nemi shayarwa bi wajihi da fiskal bi sallallahu alaihi wasallam, wanda da ita take hada girgije sannan kuma ta saukar da ruwa, sai kuma yau ga girgije tana neman ta shayar da ruwa da fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya ce a ya ne za a yi a ce girgije kuma ta nemi fiska Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shayar da ruwa da fiska Annabi sallallahu alaihi wasallama? To shi kullum idan aka yi abu, Allah shi ne yake yin abubuwa, kuma Allah da yake yin abubuwan nan shi yake tsara abu ya kasance na yanda shi Allah ɗin yake son ya kasance. Idan Allah ya ga dama yanzun nan a cikin mu nan kawai sai Allah ya ba wani dama, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ya ce kowa ya koma gida a yanzu nan, kowa sai ya koma gida. Wannan kuma daman Allah ne kawai. Kuma idan ka samu wannan, menene abun da yake tattare da shi yasa wannan aikin yayi wa mishi, ba za ka gani ba. Yanzu ne idan sarki kafe ce duk wanda aka gaisha yana dunga dukan shi, wallahi san duduki mutane kuma sai mutane sun koma gida. Amma idan aka zo aka ije maka sarki, kaga wai to dama menene yake takama da shi yasa ya faɗi wannan maganar, ba za ka komai ba kuma. To amma wannan abin da yasa ya faɗi wannan maganar wani sirri ne ilahiyya da Allah ya ɗaura a kan shi. Shi yasa idan ya faɗi maganar ɗin sai maganar ɗin kuma ya zama to hakan nan. Idan shugaban ƙasa ya turo sojoji garin Lece, shi ke duk wanda aka gan shi ƙarfe 2 rana a dunka dukan shi ko a kashe shi, billahi la ilaha illa ka dawo dunka kashe mutane, kuma ba wanda ya isa ya kama shi. Idan aka ɗauko shugaban ƙasa aka ije shi, me takaman shi ko menene abu, gashi dai ba za ka ga komai a tattare da shi ba. To amma shi Ubangiji idan ya so abu sai ya tsara abu ɗin ya yiwu ya zama to kuma akan hakan nan. Amma da zai tashi a wannan matsayin sai ka ga wancan abun ɗin kuma bata. Kuma shi ɗin da yake yanzu nan ɗin da siffan shi da kalan shi da komai, shi ne a nan da yake ce ai kazan nan kuma take yiwuwa. Yanzu kuma ya dawo nan shi ɗin ne har yanzu nan, amma kuma ya ce ai ba ta yiwu ba. To saboda haka ita saman nan dama ba ta da ruwa, Allah ne yake da ruwa, kuma Allah yana da dama ya sa ruwa ya zo daga ko'ina. Shi yasa daga cikin mu'ujizan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa ruwa ya fito daga mene? Daga yatsun shi. Wannan Shehu Yusuf ibn Bahane yake cewa ai idan ma za a faɗi wani karama, in za a faɗi karama, in za a faɗi karama, Annabi Musa ya bugi dutse ta fashe ta zub da ruwa. Dama bisa ga ɗabi'a an saba ganin dutse tana fitar da ruwa. Amma ya za ka ce ga wanda ruwa ta fito tsakanin tsoka da jini? Tsoka gashi dai, ai idan ka taɓa jikinka zaka ji tsoka ne. A cikin tsokan ɗin kuma da wani abu zai fasa maka hannu yanzu nan ko wani abu sai gaji na fitowa. To ta cikin wannan tsokan ne kuma ruwa ya fito. Kaga idan za ka yi magana na karama ya kama mu'ujiza ya kama hankali, wancan ma mu'ujiza ne na Annabi Musa. To amma idan ka ɗauko na Annabi Musa, ka ɗauko na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to dole ka ga cewa akwai bambanci. Dama to kuma shi ganin daman Allah ne ɗin ya bambanta.
To girgije ta nemi ta shayar da fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan abu haka ne, mun yadda kuma mun yi imani, saboda shi Allah ƙadirun ne ala kulli shay. Saboda Allah shi ƙadirun ne ala kulli shay. Idan dutse ta fitar da ruwa, idan dutse ta fitar da ruwa bai zamanto maka abun mamaki ba, sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bagala malami ya ce saboda kai ne baka da hankali, ana ce Annabi yayi kaza ko kaza ya faru da Annabi, ka tsaya kana mamaki kana tunani. Dutse banza kawai tana ije kwan buga ta ruwa ya fito, balantana Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To girgije ta nemi shayarwa da fiska Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka bata ruwan ta sake ta ba mutane. Wannan haka ne, Maulana Shehu Ibrahim ya kawo wannan, kuma haka ne abun din yake. Sai ya ci gaba da cewa qad qala ma tasqal gamamu bi wajhihi fal Mustafa, kaga zababben Allah mai wannan sunan, kanzul anami, shine taskan halitta. Duk wani arziki da ka sani halitta ta samu, to ta ɗiba arzikin ne a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda masu neman gold, masu neman azurfa, masu neman kaza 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 suke zuwa su fasa ƙasa su kwaso gold da zinari da azurfa, to haka irin wannan arzikin din yake fitowa da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da kaga dama ka faɗa yau a tarihin duniya, idan wannan abin din yana taimakon ɗan adam rayuwan shi ko, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki abin da a bisa ga ɗabi'a ba taɓa ganin abun ɗin ya yiwu ba, ya mayar da wannan abin ɗin irin shi. Misali yanzu nan, kamar wannan hasken da muke kallo yanzu nan, kamar wannan haske da muke kallo, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu sahabbai daga cikin sahabbai sun ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin ruwa, ga ruwa, ga duhu, ga tabo. Sun rabu sai suna su koma, sai ya zamanto hanya ba haske. Annabi ya sa hannu a ƙasa, sai ya ɗauki sanda, sai ya ba ɗaya kan su haska hanya. Abu na ba su mamaki, Annabi na komawa suna rabuwa kawai sai sanda ya kama haska hanya. Suna tafiya, suna tafiya, misali kamar a ce to mu ne mun taso da mutanen Angon Mada da mutanen kuma gangare na Makwalla, mun fito fada. Kaga idan muka zo kan tasha, mutanen Angon Mada za su shiga hanyar su, mu kuma za mu gangaro nan. To suna zuwa su biyu da za su rabu, sai shi na hanyar Angon Mada dama shine mai riƙe da sanda mai wutan ɗin. To kuma hanya ya raba su yanzu nan. Da za su rabu sai aka raba sandan biyu, tana rabuwa biyu ko sai ta ta kama, sai shi wanda ya kama hanyar shi da minna, sai wanda ya kama hanyar. To kaga duk wata kimiyya a duniya yau da ta samar da haske, ko sun tsotso daga rana ne, dama ita rana ɗin asalin ta kuma ta tsotso hasken ta, duk wani abu take ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko sun tsotso a menene ko a menene, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a sanda ne ya fitar da wannan hasken. Wanda kai yanzu nan a naka kimiyyan din za ce to eh, hasken ka tana da alaka da hasken rana ko tana da alaka da wani abu. To menene alakan ita da wancan nan sanda? To sai ya fidda wannan abu. Wannan kuma aka ce a tarihin duniya wannan shine yadda aka samu wutan da kaga ake samu waɗannan mashina suke tafiyan nan. Kaga mashin da wuta ido ɗaya, kaga moto da wuta ido biyu, saboda buƙatun suna son su tafiya a cikin abu. To amma masanin kimiyya na farko a duniya wanda ya tayar da wannan abun din shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce ai kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai akwai ana yin a ci balbal, ana yin kaza, ana yin kaza, ana yin kaza, ana yin kaza. Eh, yanzu nan tunda yanzu nan muna alamin bashar ko alamin wujud ɗin nan. To kar ka manta, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ai shine kuma halitta na farko kafin alamin kan nan. Idan an samu haske a alamin kan nan, kila kai tunanin ka ce to ai hasken ya zo ne kafin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka mayar da haƙiƙanin hasken din zuwa halittan shi na farko, tunda dama shine halittan da aka yi na farko. To idan an samu haske, dama shi da hasken aka yi shi, hasken Ubangiji aka yi shi, da hasken aka yi shi. To shikenan, idan yau dai akwai wata wanzuwa na haske da muke amfani da ita, to hasken din mayar da ita zuwa asalin halitta na Ubangiji shine ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk inda ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, da ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam din dama haske ne. Haka Annabi ya faɗa ma Jabir. Awwalu ma khalaqa Allahu nura nabiyyika ya Jabir, nura nabiyyika ya Jabir. Farkon abin da Allah ya halitta a duniya shine hasken annabinka. Waye annabin Jabiru? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To problem na mutane wani lokaci ce, ah, kaza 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 kaza, duk da cewa su maluma a duniyan ilimi, malamin da aka same shi malami wanda za ku faɗa shi a matsayin malami wanda ya yi inkarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine farkon halitta ba, malami guda ɗaya ne. Daga baya da dawo ya tuba, ya janye maganar shi, ya yadda kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta. To matsalan shi dama mutane illa ai Allah ya riga ya halicci mutane tun a alamin zar. Kaga yanzu nan alamin zar wata alami ne fa, yanzu nan ba magananta. To halittun da Allah ya yi na mutane gabaki ɗaya ka kaf, da wanda aka haifa da wanda ba haifa ba da wanda za a haifa nan gaba, kakaf an riga an yi su ko a alamin zar. To misali yanzu nan idan kana mamakin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce maka kaza kaza kaza, to kai da alamin zar ina alamin din ba ta ba ko? To mutane kuma an tabbatar alamin zar Allah ya halice su, ya ba su duk wani abin da zai ba su na mene, na alƙawari a alamin zar. Wanda ana faɗa daga cikin annabawan nan ko Annabi Nuhu da annabi wane ne, wanda ɗaya daga cikin su ya ga wanda yake tambayan Allah, kai ya wannan aka mishi ƙaramin shekara, ya sa a ɗiba shekara 300 a cikin shekarun shi a ƙara mishi, aka ɗiba aka ƙara mishi, ya zo mutuwa, dama shi ya riga san shekarar naka bashi tun a alamin zar, ya zo mutuwa kaza kaza, ya mutu, a ce a ya zaka ce ya zai mutu yanzu na ai shekaran shi rage kaza, aka manta alamin zar ka ce a ɗiba ƙara ma jikan ka wani. Kaga alamin zar kenan. To dukkan mun nan an riga an yi wa alamin zar. To alamin zar ɗin nan ai ita ma halitta na cikin Allah, a cikin halittun Allah. To kuma shi Allah shine yake da matsayi na azali, a nan matsayi na azaliya, wanda kafin komai da kowa da duk abin da za kira shi komai da duk abin da za kira shi kowa, dama shi Allah yana nan abun shi. Shi Allah yana nan, ba wani abu da sunanta alam, domin dama ganin daman Allah ne daga baya bai duk wani alamin da aka yi ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi ne Allah ya yi shi kafin ma a yi wani abun da ce mata wai zar, ko a yi wani abun da ce mata wai ta alami, ko alamin kaza ko alamin kaza. To shi Annabi yana nan abun shi. Kuma Annabi ne ya faɗa, Annabi ne ya faɗa cewa farkon abin da aka halitta shine nur nabika ya Jabir, nur nabika ya Jabir. Duk da cewa mun ce karatun ɗin ba za su yi nan ba, ko da ke za mu je kan hadisin da suke cikin takardar nan, dole akwai abubuwan da za mu tsaya mu faɗa. To sai ci gaba, Malam Shehu Ibrahim ci gaba da cewa badarun iza qabaltahu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haske ne, hasken ɗin ma irin haske na wata mai cikakken haske idan ka fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Laifin, sannan kuma Annabi ƙarfin zaki ne. Iza nazalta, idan kai fito na fito Annabi kana son kai rikici. Okay. Bahrun, sannan Annabi kuma kogi ne, yafidu nadahu, wanda yake bubbugo da kyautansa. To wannan gaban maluma sun ce a gwada Annabi da badarun an kaskanta Annabi. Yanzu gashi kaga duka tashbihi ne baligh. Badarun ai huwa kal badar kenan ko? To laithun, kaga yanzu nan ana gwada hasken Annabi da hasken mene? Wata ko? Dama maluma sun ce abun ne yasa ake ɗaukan hasken wata a sifata Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mene? Saboda hasken wata ba ta cutarwa. Wa alaikum salam. Hasken wata ba ta cutarwa lokacin ta fito, kuma mutum bai jin zafi a jikin shi. Eh, lokacin da ta mayan nan, a matso daga nan, shigo daga nan. Lokacin ta mayan nan mutum bai jin zafi a mene? Mutum bai jin zafi a jikin shi. To sai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan dama sifata hasken din sa gwada hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam da hasken mene? Da hasken wata. Amma ita hasken rana idan ta fito tana ba mutane wahala. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kusanta rayuwan shi, kusancin shi da ƴan adam a kusanta ta da wahala. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi gabaki ɗayan shi rahama ne, kuma ya zo ne domin ya sauƙaƙa ma halitta rayuwa, sai dai wanne so ya ba kan shi wahala. To a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a kwatanta shi da hasken Annabi, a kwatanta da hasken wata, an kaskanta hasken Annabi. Hakan nan kuma ƙarfi na Annabi sallallahu alaihi wasallam a gwada shi da ƙarfin zaki, an kaskanta ƙarfin Annabi. Sannan kuma kyautan Annabi a kwatanta ta da kyauta na rafi, an kaskanta. To Maulana Shehu Ibrahim na da wannan aƙidan shi ma.
Ba wani abin da kawai za a je a ce ana so a kamanta kaza kaza ne, sai a kamanta da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bai can bangaren Shehu Ibrahim ya faɗi wannan abu ne, yake ce to da wannan abu ne bisa ga ɗabi'a, ai Allah ma ya katanta hasken shi da hasken mene, da hasken mathal nurihi kamishkat, ko Allahu nuru samawati wal ardi, sai ce mathal nurihi kamishkat. Kaga ai mishkat aka ce wai misalin hasken Allah kaman wannan, kaga kuma ba gwaji ko. To da sirri a cikin me ake so a faɗi wannan magana. To Maulana Shehu Ibrahim yana da aƙida na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar wanda muka ga mu ma aƙidan namu kenan, ba a gwada wani abu wai a ce wai annabi ne kaman wannan abu ne. To sai dai ita abun din a jawo ta a ce ita abun din kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ana son a ba laisun ƙarfi, sai a ce to ƙarfin ta kaman ƙarfin Annabi, domin fa a girmama ta ne fa, ba wai tana yin kama da shi din ba ko. Idan ana son a ba wata haske, to sai a ce hasken ta kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai dun ta kai shi hasken din ba, domin ita ma mutunta ta. Idan kuma ana son a ba kogi kyauta, sai a kwatanta kyautanta da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai dan kogin, ba wai dan ita kogin din ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam din ba ko. Sai Maulana Shehu Ibrahim yake cewa bal, kai saurara ka ji, fauqa hadha kullu, abin da muka faɗa cewa a baya can, badrun iza qabaltahu laythun iza nazaltahu baharun yafidu nadawu, bal fauqa hadha, annabi yana sama da wa'annan duka, hasken din yana sama da wata. In gane ko? Ƙarfin yana sama da wancan laifin, kyautan din yana gama abu. Sai ya ce kulluhu, duka, dukanta abin da muka faɗa, da baharun din, da badarun din, da baharun din, da laifin din, juz min juz'ihi, wani yanki ne daga cikin yankin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗauki hasken watan ɗin, to hasken ɗin wani yanki ne daga cikin yankin hasken Annabi aka ba wata. Idan ka ɗauki ƙarfin laifin ɗin, to wani yanki ne daga cikin yankin ƙarfin Annabi aka ba laifin. Sannan kuma idan ka ɗauki kyauta na rafin ɗin, to wani yanki ne daga cikin yankin kyauta ne sallallahu alaihi wasallam aka ba mene, aka ba abu. Mal juzu indal kul, me kaskancin wani ɓangare indal kul, lokacin da za a haɗa shi da kul. Misali kamar yanzu nan ne fa, ka zo ka samu kogi haka, sai ka sa kofi ka ɗiba ruwa, sai kuma ka ce kana son ka kwatanta yawan ruwan kogin da ruwan kofin nan. Haba, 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 mal juzu'u, me ya kaskancin wannan yankin din inda kul, lokacin da aka so a haɗa shi da abin da yake kul. Ma adanahu, me yayi kaskancin ko me yayi kaskancin shi aljuz'u a haɗa girman shi da matsayin shi da mene da kullu. Falidha, sabida haka ne ma, idza ramal baligu sana'ahu, idan wani ƙwararren magana wanda ya ƙware gurin tsara magana, rama ya sana'ahu, ya nemi ya yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma nala fi mad'i janabi munahu, ko ma nala munahu, ba zai taɓa samun abin burin shi ba, fi mad'i janabi, gurin yabon janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai burin mawaki ya zo ya yi waƙa ce kai gaskiya ka iya waƙa, waƙan kan na ya kai ko, to baka isa ka yi waƙa akan Annabi a ce wai ka kai ba, sai dai kawai a ɗan yabi naka waƙan ne a ce ka mai Annabi hidima. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim duk hidiman da yi na waƙoƙin da ya ma Annabi da yabon da ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, naka yana cewa menene Maulana Shehu Ibrahim yake cewa, to ina manta, amma dai abin da yake cewa da ilimi da arziki da duk abin da ya samu ba komai ne ba sanadiyan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mal ilmu wa menene wa mal kulluhu madihu illa madihu menene janabi kaza kaza kaza. To abin da yake faɗa dai, duk wani abin da ya samu, duk wani arziki, duk wani abin da yau wani yake faɗa akan shi, ai ce kai Shehu Ibrahim ai ya kai matuƙa, ya yi tafiya, ya kai a janibi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi kaza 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 kaza. To ba komai ne ba, kuma duk abin da ya samu din ya samu ne sanadiyan yin ma Annabi sallallahu alaihi wasallama waƙa. To sai yake cewa ya Mustafa al-Akwan, ya zaɓaɓɓen halittu, Barhama, mai suna dai Barhama, wanda yake abda janabikum, bawan janibinku, gashi nan ya zo gare ka, fa ka cece shi, fashfafi, kai ceto a gare shi.
Ma ajanahu, mamakin irin ayyukan laifi da wannan barhaman din ya tara. Gashi ya gudu ya zo janibinku ya Rasulullah, yana son a cece shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To irin wannan sifan ake zuwa ma Allah, irin wannan sifan ake zuwa ma annabi, ake zuwa ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da bawa ya ji kanshi a janibin annabi, ya ji kanshi a janibin Allah, to an samu lalacewa. Kuma wa'annan bayan Allah kaga irin magana suke nan ba duka suna koyo irin wannan abu ne fa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bautan Allah bauta ba gaggautawa, ya tashi cikin dare ya ta sallah, ya ta sallah. Kai, wani lokaci ce Aisha ta ce, kai, ba za ka bar wannan abu ba, kai da aka maka kaza, aka maka kaza, aka maka kaza, aka maka kaza, an ga baka laifi, an ce an gafarta saboda a ƙara martaba matsayinka ga duk wanda yake son ya ga cewa kai irin shi ne. To ba kai ba an gafarta maka. To kaga fa wannan fa misali, astaghfirullah, hashawu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsarkaka, ya nisanta a jingina sabon Allah gare shi. To ina kuma a ce yayi? Astaghfirullah, astaghfirullah, hashawu. To bai yin ba dan a mutunta shi, a karrama shi, aka ce an gafarta mishi. Wa aka taɓa mishi haka? Kai da kake wa kake lalashin Allah kullum, Allah ka yafe mana, kai kaza, kai kaza, kai kaza. To shi bai yin ba aka ce an mishi. To kuma dan ya ƙara nuna mana kuma jajircewa a babin Allah. To kuma shi yanzu nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a janibin ubangijin yana ta ɗaukan kanshi a matsayin bawa ne, bawan da bai kai ba. Wannan wa'annan malusunan mu sun koyo wannan ɗabi'a a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun koyo wannan. Maulana Shehu Ibrahim ne fa yake cewa a wani rihila da yayi tsakanin Kano da me sunan garin nan, ya fita wani tafiya, ya yi ta tsawon wata ɗaya dan dawa. Da mu Shehu Ibrahim duk fitan da zai yi, ina kacin aikin ne iya duniyan shi kenan. Ina ne za a tafi? A tafi a kira mutane ko a zo a bauta ma Allah, a bar duk abin da Allah bai so. To ya fita wannan tafiyan din, ya yi rihila din na tsawon wata ɗaya. Domin yana cewa kana safar ko yahu Jumada wantaha yahu safar. Kana safaru yahu Jumada wantaha yahu safar. Wannan me na maluman hisabi, yahu, yahu, kaga ya 10, hu 5, kaga 15 kenan. Bi ma'ana tafiyan ɗin da aka yi an fita watan Jumada tana 15 ga wata, sannan kuma an ƙara duk abin da za a yi aka dawo safar, ita ma tana mene? Tana yawo, tana 15 ga wata. Ya zama to tafiyan ɗin an ɗauki tafiyan ɗin tsawon wata ɗaya kenan, ana kiran mutane zuwa ga Allah. To a cikin wannan tafiyan ɗin ne da yake cewa wasaltu Kano wa huwa hasbi wa zikiru ko kuma wal wirdu hasbunallahu wa huwa hasbi. Maulana Shehu Ibrahim ya isa garin Kano, yake cewa ya isa garin Kano, wasaltu Kano, na isa zuwa garin Kano, wa huwa hasbi, zuwa na garin Kano ya ishe ni bukatan da nake so in cimma. Wal wirdu hasbunallahu wa huwa hasbi. Sannan kuma a halin tafiyar da nake, wuridin nake ta maimaitawa shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai Allah din huwa hasbi, shine wanda ya isa min duk bukatana. Da yake cewa bi Kano ikhwatun wa kanu ala hidayatin wa dinin Kano. A garin Kano ina da wasu ƴan uwa, bi Kano li ikhwatun ahla hidayatin, ma'abota shari'a ne, sun tsaya kan hanyar Allah, suna bin Allah da ibada da kuma da kamar. Bi kanu li ikhwatun wa kanu ala hidayatin wa dinin Kano, sun kasance ahlu hidaya sannan kuma ma'abotan addini, haka ne suka kasance. To sai yake cewa yawwa, tafiyan din an yi Kano, an yi Ankara, an yi kuma Tukurat. Sai yake cewa lakin Ankara ila Tukurat, amma fa abin da ke tsakanin garin Ankara da garin Tukurat, ma balagatuhum da'watun min hadi, da'awan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai isa gurin ba. Ya je ya samu arna ne kawai, ba komai sai sabon Allah kawai. Hal Wani Shehu Ibrahim ya ce a da ya ga halin da gurin take, ba sallah, ba bautan Allah, ba wannan abu, ya tada hankali shi. To aka tsaya aka yi duk jihadin da za yi, a kira mutane a zo a bauta ma Allah, a tsaya kan Allah, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah yake so, ai kaza kaza kaza. Yake cewa ya roƙi Ubangiji, sa'altu sa La tuqradi ma bag dawat min hadi sa'altu rabbi wa huwa khairu mujzili ko yaftahuha bi midhati ko menene yake cewa, amma na roƙi Ubangiji na Allah wanda kuma shine yake min kyauta na biyan buƙatun abin da na roƙe shi akan ya buɗe wannan garin ɗin na musulunci. To a ƙarshen ƙarshe dai, a ƙarshen baitin ɗin, abin da Maulana Shehu yake cewa falan anala rahatan li qalbi wa fi basidatin yu'asa rabbi, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali a cikin zuciyana ba alhalin a bayan ƙasa na saba ma Allah. Kan bala'i, astaghfirullah. Ka ji ba ya ji kawai a ban ƙasa akwai wani gurin da ake sabon Allah, ya ce ba zai taɓa samun kwanciyar hankali a cikin zuciyar shi ba. A gurin sai Maulana Shehu Ibrahim yake cewa la siyama ifriqiyatul gharbiyya, musamman ma Afirka ta Kudu ta yamma. A ce a Afirka ta yamma, tunda dukan mu nan kaga dukan mu nan muna Afirka ta yamma ne ko mu da su abu ne ya kama su Chadi su kaza, Senegal, Mali, kaza kaza. Sai Maulana Shehu yake cewa la siyama ifriqiyatul gharbiyya, musamman ma Afirka ta yamma. To sai a ne yake ce to hadahum li millatin mardiya, Allah ya shiryar da su zuwa hanya wanda take daddin Allah a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka duba irin aikin da suke yi kenan, su bar gida da'awa zuwa Allah. Kuma Allah yana cewa li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. A ce mutum ɗaya ya zamanto sanadiyan shiryanka a rayuwa, ya zamanto shi ka zamanto sanadiyan shiryan shi. Ha, astaghfirullah. To yanzu nan aka ce ka zo ka yi bayanin mutane nawa Shehu Ibrahim ya sanadiyan shiryan su, mutum nawa zaka faɗa? To a hakan ne fa yake cewa ya Mustafa al-Akwani abda janabikum barhama fashfa fihi ma abahu ma ajnahu. Ya Mustafa al-Akwani, ya annabin Allah, ya zaɓaɓɓen halittun Allah, abda janabikum, bawa na janibinku wanda yake da suna Barhama, gashi nan ya zo da laifuka masu yawa, fashfafi ya Rasulullahi, kai ceto a cikinsa. Ma ajnahu, mamaki mutum da hankalin shi irin wannan ayyukan laifin din. La ilaha illallah, astaghfirullah. Akhrijuhu ya Rasulullah, ka fidda shi min laili jahalatin, daga daren nan na duhu, wa akthil ita'a, ya Rasulullah, ka yawaita kyauta ga wannan bawa din, abda janabikum ɗin nan, ka yawaita kyauta gare shi, kai ya haza, domin ya rabauta, bima ya hawahu, da abin da yake so. Abin da yake so din shine shari'a. To ya Rasulullahi, ka yawaita kyauta ga wannan bawan din domin ya rabauta da abin da yake so. Azkar salati, azkar salati, mafi tsarkakuwan salati, ma salami, tare da aminci, musarmadan, su zamanto tur ba yankewa, lil Mustafa, su tabbata ga zaɓaɓɓen Allah, almarjuwi, almarjuwi, wanda ake sa ƙaunan samun faida hibawu, kwaranyowan kyautansa. To salati mafi tsarkaka da salami mafi tsarkaka su jeru su dawwama kuma ba yankewa ga shi al-Mustafa mai wannan sifa din, almarjuwi faida hida, wal ali, sannan kuma salatin din su tabbata ga alayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wal ashabi, da sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma da'in da duk lokacin da mai addu'a ya addu'a ya ce ya khaira, ko kuma duk lokacin. To a da'in da'a a nan malam ya ce mai karatu ya karatu, ko mai karanta wannan kasida ya karanta wannan kasidan. Da'in da'a, mai addu'a ya addu'a, da'in da'a, mai karatu ya karanta ya ce mene, ko kuma duk lokacin da wani mai kiraya ya kiraye ka da wannan yanayin din ya ce ya khaira, ya fiyayyen man wanda al'awahu, mai komawa zuwa ga Allah, mai maimaita zikiri ba dare ba rana, mai kankan da kai ga Allah, yantabuhu, ya nufe shi. To Allah ka maimaita wannan salatin a gare shi. Ina ganin za mu yi matsaya a daidan wannan gaban. Abinda muka karanta Allah ya datar da mu, kusakuran mu kuma ajizanci ne da alin koyo, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu albarkacin masu wannan abin da suka faɗa janibin sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah zaman da muka yi domin shauƙin mu da soyayyar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa ya amfane mu. Muna tawassuli da wannan zaman, muna tawassuli da abin da muka faɗa akan sayyidina Rasulullah. Allah damuwan ƙasar nan Allah ka magance. Muna tawassuli da wannan zaman din, damuwan gidanmu na Allah ka magance, damuwan gidanmu na Allah ka magance. Duk abin da muke so a gurin Allah, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Abin da muke so kuma ba alkhairi ne daga ga rayuwar mu, Allah kada ka ba mu. Allah ka cire mana hankali akai. Allah ka yi sai ƴan uwanmu da iyayenmu da abokan arzikinmu, duk buƙatunmu baki ɗaya Allah ka biya mana. Allah ka ɗaukaka iyayenmu, kuma Allah ka ɗaukaka mu, ka rufa mana asiri, su ma Allah ka rufa musu asiri, ka mana sutura duniya da lahira. Allah duk abin da ya fi ƙarfin mu a rayuwar nan, kai ba abin da ya fi ƙarfin ka ba. Ya Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin shi. Allah ba abin da muka iya, Allah ka iya mana. Ba mu iya ba, Allah ka iya mana. Wanda muke jin mun iya dama ba mu iya ba, Allah kai ne ka iya, Allah ka iya mana. Allah ka tsaya mana kan al'amarin mu. Allah ka ƙara barin mu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana shauƙi janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana kusanci a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna tawassuli da kuma wannan Allah ƙudurin da muka yi akan wannan karatu, Allah ka cika mana. Allah ka riƙe mana wannan karatu har zuwa lokacin da kusa muka bi. Shirin da muka yi na maulidi kuma Allah ka tabbatar mana. Abin da muka faɗa.